Me laifi in an ce a bawa matasa dama? Su matasan nan, ka duba tarihi fa, hatta irin su Alhaji Bola Ahmed Tinubu, irin su Janar Muhammadu Buhari marigayi, irin su shi Alhaji Atiku Abubakar din da muke ta fighting cewa su haƙura, wannan abin da suke baya yi wa 'yan Najeriya. In kika duba, su ma fa da ƙuruce su suke amfani. Cewa suke sanda muna matasa, sanda muna 'yan majalisu, sanda muna gwamnoni, sanda muna kaza, a lokacin nan mun ba da gudunmawa. Amma yanzu ana cewa wanda ya gyara Legas ya kasa gyara Najeriya. Wanda ya mataimakin shugaban kasa yanzu rusa Najeriya zai. Wanda ya riƙe shugaban kasa a mulkin soja ya zo ya yi abin da ana cewa ba a taɓa ganin lalacewa shugabanci wacce ta auku a Najeriya irin wannan lokacin ba.
Sharfaddin Bature, Najeriya ƙasa ce da ke fuskantar manyan matsaloli da suka hada da rashin tsaro da kuma tattalin arziki. Kana ganin matasa sun shirya tunkarar wannan jan aiki na ɗaukar alhakin magance waɗannan matsalolin?
To ai matasan ne ma yanzu suke battling. In an biye wa dattijan nan, wallahi da matsalar da muke ciki ta fi haka. Yanzu sojojinmu kaɗai abin tausayi ne na abin da yake zo musu na allowances da sauran kayan aiki da suke buƙata. Sun sha zuwa social media su yi korafin cewar ba sa samun cikakkiyar dama saboda suna da zumma. Matasa su ne suke vigilante, matasa su ne suke duk wani aiki na operation na kan kashi na daƙile insecurity. Abu ɗaya da ba su da shi shine shugabanci. Wannan shugabancin kuma shine dattijai ne suka riƙe wurin, sun kasa yi musu abin da ya dace. Ba su ma san irin makaman da suke buƙata ba da gadgets ɗin, ballantana su ba su dama.